Mun daɗe muna yaƙar wasu kalmomi guda uku da suka daɗe a cikin Hausawa, har Allah ya ba mu nasara mun kusa kawar da waɗannan munanan kalmomi guda uku da ake sukan mutane da su. Na ɗaya shine in mutum ya musulunta sai a dinga ce masa tubabbe. Sai ka ji ana ai tubabbe ne. Ko ‘ya'ya ya haifa sai a dinga ai babansu tubabbe ne. Wannan kalman tubabban ana yin ta ne da nufin wulaƙanci, tare da cewa tubabbe kalmar yabo ce. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun inna Allaha yuhibbu tawwabin. Allah yana son masu tuba. Ya ce wanda bai tuba ba azzalimi ne. Ya ce ku tuba dukkan ku muminai. To yaya mutum zai zo ya tuba kuma a maida abin abin suka da zargi, ana kiransa tubabbe? Wannan kalma mun yi ta yakinta cewa in ka ce za ka ɗau wannan kalma, to duk sai da na Abubakar da duk sahabbai kenan su ma za ka ce musu tubabbu, domin sun karɓi musulunci ne a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka kalmar yabo ce, amma sai aka mai da ita kalmar suka, bayan kai ma ɗin tubabban ne, tunda in baka tuba ba ka gamu da Allah. Kullum tuba fa muke, muna astaghfirullah wa atubu ilaihi. To ta kaka za mu ce ma wani tubabbe da nufin suka ba da nufin yabo ba? Sannan abu na biyu, kabila. Kawai sai a kalle ka a ce shi fa kabila ne. To kai ma ba kabila ba ne? Waye a duniyan nan da ba kabila ba? Sai dai kabilar Fulani, kabilar Hausawa, kabilar Bare-bari, kabila kaza, kabila kaza. Duk wanda ya kalle ka ya ce maka kabila ma, ya ma rena ma hankali. Allah ya ce duk duniyan nan kabila ce. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Ja'alnakum, ja'alu ne min Allah, ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Limaza? Lita'arafu. Allah ya ce dukkan ku kabilu ne, sai da ce kabila kaza, kabila kaza, kabila kaza. Akwai yare sama da 7,000 a duniya, masu jin yare kala kala. Ka zaɓi wanda kake so ka koya, amma babu wani wanda zai ma wani gori ya ce yarensa ya fi na wane, ko kuma kabilarsa ta fi ta wane, ko jinsinsa ya fi na wane. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi girma a wajen Allah, wanda ya fi tsoron Allah. In ka fi tsoron Allah, to ka fi girma. Sana abu na uku, aibata mutum da laifin da ya taɓa aikatawa a can baya. Ko ya tuba ya zama wali, sai an dinga ba shi ne ya taɓa wa yarinya fyaɗe ba, ko ba shi ne da aka taɓa kama shi ya saci akuya ba, ko ba shi ne tun yana yaro ya ɗan samu yar sha'awa ta ɗan kama shi ya je ɗan saci akuya a unguwarsu. Shikenan yanzu Allah ya taimaka ya zama honorable, ko ya zama excellency, ko ya zama sheik, ko ya zama malam, ko ya zama wani babban mutum. Sai wani ya raba ya ce ɓarawon akuya ne. Wai yana yaro, ka duba wani cin mutunci. To mutum yana yaro me ba zai ba? Yarinta me ba ta ɗaukar mutum ya yi na shirme da shiririta? Ba sai hankali ya zo ba, girma ya zo ba ake manta da wasu abubuwa. In aka ce kowa za a yi masa wannan binciken na yarinta, ba zai sha? Ko a gidanku ka taɓa ɗaukan dai ɗan kuɗin baba ko na umma ko na anti ko an ake ka kayi kwange ka rage, ka gani? To waɗannan abubuwan ba a aibanta mutum da abin da wuce. Afallahu amma salafa. Allah ce duk abin da kuka yi min a baya, idan kuka gyaru na yafe muku. To kai kuma baka yafe ba, sai kai tabi mutum da wannan. Ko ba a yi? Ana yi, musamman a siyasa. A ce ai wannan da kuka gani ya taɓa yin kaza, sai an ɗauko wani abu, wani ma abin ba kai kai ba, wani ne a danginku ko a iyayenka, sai a ɗauko a liƙa maka. To duk waɗannan abubuwan babu su a musulunci, yan uwa. In ba mu cire abu ukun nan daga cikinmu ba, ba za mu taɓa ci gaba ba.